Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan bidiyon namu a halin yanzu. To dai, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda ya fito takarar neman shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya a jam'iyyar NNPP. Da shi da Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 wanda aka gabatar a Najeriya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi nasarar lashe zaɓen da aka gabatar na gurin Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda zai kasance a gurin Baba Bola Ahmed Tinubu don ba shi shawara akan matakin tsaro. Inda Baba Bola Ahmed Tinubu a can kwanakin baya dai ya fito ya ce a wa'annan 'yan takarkaru wa'anda ba su samu damar lashe wannan zaɓe ba, su je za a yi magana da su domin su zo a haɗa kai a taimaki ƙasar Najeriya. To amma dai duk da dai haka, bayan dai taron dai da aka gabatar dai, Atiku Abubakar, wato wanda aka sani dai, shi ma dai ya fito neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wanda bai samu damar lashe wannan zaɓe ba. Kusan sau biyu yana fitowa wannan neman zaɓen ƙasa, zaɓen shugaban ƙasa, bai samu damar lashewa ba. Duk da haka, bayan kiran da aka musu, Atiku Abubakar bai amsa wannan kira ya je ba. Daga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai Peter Obi shine suka samu damar zuwa wannan gurin. To amma dai bayan dai wannan dai, sai shi ma kuma daga baya Atiku Abubakar ya samu damar zuwa. To amma dai wanda da ya lashe wannan da ya zaɓe ba kowa ba ne sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda Baba Bola Ahmed Tinubu ya yarda da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso don yadda yake ganin yadda yake tafiyar da harkokin siyasarsa. To amma dai duk da haka dai kuma mutane da dama suna cewa bayan lashe wannan zaɓe.
To amma dai mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma ci gaban wannan labari a halin yanzu. Za ka ji tabbas ɗin cewa Adam A. Zango zai auri Aisha Humaira ko kuma ba zai aure ta ba. To amma dai ita ma jarumar ta Kannywood Aisha Humairan ba mu samu jin ta bakinta ba. Inda in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba za mu samu jin ta bakin su, ko kuma za su fito dandalin sada zumunta ko kuma kafafen social media za su fito su faɗa za a yi wannan aure ko kuma ba za a yi ba. Kad dai ka manta dai da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.